Masifaffiyar ƙauna kashi na 10. Gabanta har yana faɗuwa, ta goge idanuwanta, sannan ta tashi tsaye a hankali ta ce, "Thank you, sir," ta wuce ta fice. A kashi na 9 inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na 10 ɗin, mu je zuwa labari. Kasancewar Masifaffiyar Ƙauna ya samu rubutowa daga Maman Shukur ne, haka zalika kuma littafin yana da yawa, sai dai a hankali kawai. Ga duniya biyu mabambanta ma ga yadda ya je, to ta iya yiwuwa wannan ma ya kai shi ko ya fi shi. Dad, na ƙosa na ga Tobi, please ka ce wa direban nan ya ƙara gudu. Yarinya ce na hango ta a zaune a bayan mota kusa da Otum a bayan mota. Ta ci gayu sosai, tana yi wa babanta magana. Tana sanye da half gown ne da ya tsaya mata a cinyanta, ya kama ta sosai. Ta wuyan rigar ɗin net ne, ana hango nonuwanta da suke nan masu kyau. Ga baki ɗaya komai nata baki ne da ash. Ta yi make up ɗinta mai kyau, hannunta sanye da long farce wadda aka shafa musu jamfarce masu matuƙar kyau pink. Ba fara ba ce cancancan kuma ba baƙa ba ce, tana da haskenta mai kyau, shi ɗin ma haka. Ga ta doguwa, tana da ɗan ƙiba wadda aƙalla shekarunta zai kai 29 ko 30. Haka zalika she look so younger dan su Dami. Hararanta babanta ya ce, "Madadin ki zauna a can inda kike zaman ki a camp ɗinki abinki a Yoka, ki weekend ɗinki sai ki dawo, amma kin ki. I thought you to be is not going back anytime soon." Turo ma babanta baki kawai ta yi daidai lokacin da suka isa gidan sarki. Buɗe musu gate aka yi suka shige har harabar wurin. Otum ya sa aka shiga saboda ita bai sauka a fada ba. Ya yi parking suka yi, aka buɗe mata ƙofa. Ɗaga masa hannu ta yi tana yi wa babanta bye bye da ke kallonta domin ta yi kyau sosai. Ta ce, "Bye daddy." Bye bye ya mata, sannan guard suka rufe ƙofa suka wuce suka fita domin shiga fada. Ita kuma ta wuce ta haura sama. Guard ɗin da suke wajen suna gadi suna ganin ta suka buɗe mata ƙofa tare da gaishe ta, ta shige, ko kallon su bata yi ba ta shiga. Mom ce kaɗai a zaune a falo tana waya. Tana ganin ta ta katse waya ta ce, "Wa nake gani haka? Da yake abokinki ya dawo dole zaki zo koyaushe, rabon ma da na ganki a Yoka." A kunyace ta faɗa jikin mom ta rungume ta tare da cewa, "Mom, sorry, ina camp ne ba. Sorry, don't be angry mom. Where is my bestie Toby?" Ta yi tambaya tana waige-waige tamkar tana neman shi. Washe baki mom ta yi ta ce, "Kin san yana ɓangaren shi, gulma ne ya shigo da kenan kawai. How is your mom? Ɗazun nan fa muka gama waya da ita, ko ta gaya min zaki zo." Dariya ta yi ta ce, "Mom bata ma san zan zo nan ba, daddy kawai na biyo." Ta sake mom da sauri ta tashi daidai lokacin da Dami ta fito da rigar bacci. Murmushi yarinyar ta ce, "Anti Dami, how far?" E karo fine, Dami ta ce mata. Babu yabo babu fallasa mom ta taɓe baki ta tafi wajen Tobi. "Ke tafi abinki, kar ma ki biya ma masu baƙin halin nan." Ita ma taɓe baki ta yi ta wuce ta tafi ta fice daga ɗakin. Mom ta bi ta da kallo da murmushi. Dami ta ce, "Mom, look how she is dressed, so take ta je ta ɓata Tobi." Wani kallo mom ta yi mata ta ce, "Tobi is a small boy ne da Ayoka za ta ɓata shi? Wai me yasa kika cika sa ido ne? These children are just friends tun suna yara, waye bai san da haka ba a familin mu? Ke ki dubi yadda kike dress anyhow to see her friend, ke da zaki yi haka?" Hararan mom da ta ce da ta dai za dai ta yi ta gama, ni ban ma san menene mata suke so a jikin Tobi ba, mummunan yaron nan. Filo mom ta ɗauka ta jefe ta da shi ta ce, "Yaro na ne mummuna? But Ayoka is a nice girl, tana son Tobi sosai. In har zai so ta ba sai a haɗa su su yi aure ba? Sau nawa friendship ya haifar da soyayya?" Da sauri Dami ta ce, "Ha mom, but duka duka da shekara nawa ya girme ta? Age mate ɗinta ne fa. Beside ma, ya za a yi Tobi ya yi aure? Yayun shi guda uku katti katti a gida ba su yi aure ba. Abeg, Tobi is still a small boy." Shiru mom ta yi bata ƙara kula ta ba. Dining ta wuce wani namba ta ci gaba da dialing na namban ta kai ta ci gaba da hira a waya abinta. Wannan kenan a cikin Masifaffiyar Ƙauna. Yana zaune har lokacin bai ƙarasa cinye fruit ɗinsa ba, yana sha kaɗan kaɗan, ya ji an buɗe ƙofarsa. Kai tsaye aka shigo ba tare da an danna ƙararrawa ba. Ko kaɗan bai ɗago kan shi ba, ya dai ji an fisge tiren da ke hannun shi na fruit ɗin ne. Ayoka ce ta yi wani irin ihu tare da faɗowa jikin shi. "Hi my champion, I have Missing you. Dan murmushi ya haɗe da rungume ta a jikin shi, shi ma a hankali softly ya ce, "Ayoka." Sake shi ta ɗago kanta daga jikin shi tana kallon fuskan shi tare da murmushi sosai ta ce, "Yes bestie, ka ƙara kyau sosai fa." Murmushi ya mata ya ce, "You too." Zama ta yi a gefen shi, ta ɗauki abin fruit ɗin nan da yake sha ta shiga sha tana ɗorawa kan kafar shi, ta ɗora kanta kan kafar shi tana kallon TV. A shagwabe ta ce, "Ni ka canza mana wannan channel ɗin nan, ka sa mana movie mu je mu kalli wani fim." Inda ya canza kuwa ba tare da musu ba ta cire takalman jikinta ma takalman kafanta masu tsayi, ta tashi ta ce, "I'm coming, let me go and change waɗannan kayan, domin kayan nan sun matse ni sosai ba kaɗan ba." Bata jira amsar shi ba ta wuce ɗakin shi, ɓangaren kayan shi ta je ta ɗauki wani t-shirt ta saka, kayan jikinta ta cire su har da brassiere ta cire ta ajiye akan kujera, ta saka rigan shi. Kamshin shi ne mamaye ta, limshe ido ta rungume rigan ɗin a jikinta, sannan botura guda uku ta haɗa, bata haɗa biyun sama ba wanda rigan ya tsaya mata iya cinyanta ne. Mirror ta tsaya tana kallon kanta, ta kalli nonuwanta da suke a tsaitsaye sak, kana iya hango su ta botura guda biyun da bata haɗa ba. She just hope a ce zai yi mata wani abu a yau. She want to upgrade friendship ɗinsu zuwa wani babban matsayi. Yau ɗin nan tana buƙatan su kai ga dama ya faɗa mata yana son ta kawai take so. Ta dubi santala santalan cinyoyinta da kallo, sannan ta fito tana tafiya a hankali. Yana zaune a inda ta bar shi ya fara kallon movien da ya saka musu. Alamun tafiyar ta da ya ji ne yasa ya ɗago kanshi, kallo ɗaya ya mata ya ɗauki kai, ganin babu abin da baya gani a jikinta hatta fantinta saboda rigan da ta saka. Bai damu ba domin this is not a new thing hakan ɗin abin da ya saba gani ne har a ƙasan waje. Banda haka, Ayoka is like his sister, a tare suka taso da ita a gidan nan tun suna yara, ita ce friend ɗin shi tun suna yara, tana son shi sosai. She is always protect him idan su dami za su ji zalin shi. Wannan dalili yasa yake bata some respect har yau. She is best friend ɗin shi a rayuwa, ita ce kaɗai friend ɗin shi, ita ce kaɗai mutumin da yake tsayuwa su yi hira da ita da shi sosai, har ma yake bata labaran kanshi da duk abubuwan da ke faruwa da shi. Bai da wani aboki namiji banda 'yan team ɗinsu na 'yan wasan ƙwallon Chelsea da suke tare da kuma 'yan su kuma duk ba 'yan Naija ba ne, so ba shi da wani aboki da zai iya ɗauka ga baki ɗaya sai dai a cikin mata. Shi dai kawai a cikin mata ya girma, ya riga ya gama ya saba da wannan. Zama ta yi kusa da shi inda ta ci gaba da shan fruit ɗin nan tana kaiwa baki tana ci tana hararen shi. Ɗauke kai kawai ya ce, "What again?" Da sauri ta ce, "Yanzu da Daddy bai gaya min ka dawo ba, kai ba za ka gaya min ba? Kuma kwana 2 da suka wuce mun yi chatting, baka faɗa mini anything about you are coming back ba." Muryan shi can ƙasan makoshi ya ce, "Wanted to surprise you, irin sai na zo zan kira ki, but Daddy ya ɗauke wayana, wai sai na huta tukunna. Wannan Ottoman ɗin bai bani wayana ba har yanzu." Murmushi ta tana kallon shi ta ce, "Is okay, wai saboda na daɗe ban ganka ba ne na ga ka canza ne ko kuma menene? Ka yi kyau sosai sosai and you look more mature than before." Dan juyowa ya yi mata wani irin mugun kallo da sai da ya sa gaban ta yi wani mugun faɗuwa, sai kawai ta ga asalin mazantakan nashi ya fito yadda koyaushe take ganin shi kamar sa'anta abokinta, amma yau sai ta ga ya mata girma. Ta ɗan daure ta ci gaba da murmushi a hankali tana kallon shi, babu wasa a fuskan shi ya ce, "Was I not mature before?" Fari ta mai da ido tare da yatsuno baki, turowa ta yi sannan ta ce, "You sir to be in fact more than mature ma. So any girlfriend?" Taɓe baki yayi yana kallonta, irin kallo ne na me zan yi da wani girlfriend when I'm not ready for marriage. I have a big three sister da suka girme ni a gida ba su yi aure ba, sai na fara wani soyayya ina ƙaramin ƙanin su. Ajiyar zuciya ta sauke har cikin ranta ta ji daɗin maganan nan nashi, inda ta yi relief ta ce, "Haka ne kuma. To your turn." Da sauri ya kalle ta looking so confused ya ce, "What?" A shagwabe har tana bugun cinyan shi da kafafunta sannan ta ɗago har farin fantinta da ta saka yana kallo ta ce, You did not ask me if I have a boyfriend.
Ɗauke kansa ya ce, "Oh, any boyfriend?" Ya tsina fuska ta yi tare da faɗowa jikin shi ta ce, "No, I don't have any boyfriend. Lagos boy dukansu pug pug boys ne, but Daddy ya ce mini he want me to get married kafin na kai 31." Gyaɗa mata kai yayi inda ya shiru. Ta ci gaba da shan fruit ɗin nan, sannan ta kalle shi tare da ɗora hannunta a baki ta ce, "Oh, ina ta shanye maka fruit." Da sauri ya ce, "I'm okay, dama kawai dai na kasa barin shan shi ne. You can have it all." Da sauri ta ɗebo a cokali ta kai masa baki ta ce, "Let me feed you, my bestie. Rabon da na baka abinci a baki tun muna yara." Ɗebowa ta yi ta matso da shi bakin shi, ya kau da kai da murmushi ta ce, "Sai na baka fa. Ha, open your mouth." Fadowa jikin shi ta yi kawai a jikin shi, yana jin wani yanayi, yana kallon ƙirjinta nan da suke da ba wasu manya sosai ba. Da sauri ya ɗauke kanshi ya kai hannun shi yana ƙoƙarin sauke ta daga jikin shi, baya so abin da take masa. Ya ce, "Stop it, Ayoka. I told you I'm okay. Sauka daga jikina, sauka." Da sauri ta ce, "Na ji, amma dai sai ka karɓi wannan sai na barka, sai na sauka, babu gardama." Jin hakan ya sa ya jiyo da kanshi ya buɗe baki ta sa masa. Madadin ta sa mishi kawai sai ta kama bakin shi ta haɗa da nata ba tare da ta sa masa cokalin ba. Take kawai suka shiga wani yanayi. Ta sake cokalin a ƙasa ta fara bashi hot kiss tare da ƙanƙame hannayen shi duka biyu a hammatanta, ta hana shi motsi domin kar ya ture ta daga jikin shi saboda wani daɗi da ta fara ji. Tana sauke numfarfashi kamar wacce ta yi shekara 3 da yunwa yanzu ta samu abinci. Ƙara ƙanƙame shi ta yi da shigewa jikin shi. Tun da yake a rayuwar shi, shekaran shi 30 yanzu, bai taɓa kissing na any woman ba a rayuwar shi. Shi bai da ma girlfriend ko ɗaya. Ba wai mata ba su son shi ba ne, a'a, kawai dai bai da lokacin su. He is always freely. Yana da yayu mata uku da suka girme shi ba su yi aure ba. Shi da yake kanin su, ta ya za a yi ma yayi wani maganan haka? He is always free, babu wani abin nan. Ita ma wannan kawai relationship ɗin su ne na abota. To me yasa bai taɓa soyayya ba? Babu lokaci ne? Lokacin da ya gama school fa ya fara harkan abin da yake matuƙar so a rayuwar shi, wato football. Shi dai kawai ba zai iya wani waye ba ne. He don't fancy love. Kuma luckily har yau dai bai taɓa ganin, bisa lucky dai bai taɓa ganin wata mace da ya ji yana son ta baran shi na masa muradi ko kuma yana kwaɗayin taɓa ta. Har yau bai taɓa gani ba, bai yi dace da macen da ta kai shi haka ba that beat this imagination ɗin shi. Shi dai kawai bai gani ba, har yau bai ga any woman ɗin da take da qualities ɗin da zai so ta babare har a kai ga wannan zance. Jiye kan shi ya fara caji, jikin shi na rawa sosai, sannan jikin shi ya mutu laƙas, ya kasa komai, bai ma san ina energy shi ya tafi ba. He has never, bai taɓa jin makamancin haka ba a rayuwar shi. Tsagaitawa da kissing ɗin shi ta yi, ta kamo fiskan shi da kyau tana kallon shi, idanuwanta sun kankance kamar za ta cinye shi. Murya can ƙasan makoshi ta ce, "I love you so much, Toby. Tun muna yara. We both have finished our school. Mun mu manta da su Aunty Dami, ba su shirya wa aure ba ne kawai, amma dai ba wai ba su da masoya ba ne. Let's get married abinmu and I want to be the mother of your yaranka. I want to carry your ɗanka a cikina. Baka so na ko? Don't you love me, Toby?" Ta yi magana tana ciro hannayen shi daga hammatarta tana kaiwa kan nonuwanta inda suke ta cike riga, sannan ta sauke fiskar shi ta kai hannunta saman wandon shi wadda ya mugun tashi sama kamar an hura balan-balan a ciki. Lashe lips ɗinta kawai ta yi sannan ta ce, "Oh my God, Toby, ban taɓa tsammanin ka girma haka ba. Lord the Prince with the good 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 abin nan." Mai da bakinta ta yi ta ci gaba da kissing ɗin shi inda ta kamo hannun shi wadda ya saukar ta ƙara maidawa kan nonuwanta tana mishi nishi tare da cewa, "Touch it, bestie, they are yours, they are yours." Yanda ta ajiye hannunta kan nonuwan shi ne yasa ya kasa taɓuka komai. A haka ya bar hannun a wurin ɗin, ya kasa taɓawa, ya kasa cire hannun shi. Idanuwan shi suna nan a limshe, yana neman sumewa. Babu abin da yake aiki a jikin shi banda kwakwalwar shi da take controlling nashi akan abin da yake aikatawa. Sauka ta yi daga kan kafafuwan shi ta koma gefe, ta kai hannunta ta ɗora kan maran shi bayan ta ɗan ɗage rigar shi. Har wani ƙara ya sauke na ajiyar zuciya dukansu. Buɗe boturan wandon nashi ta yi tana salati a ranta, tana wani irin yanayi. Wannan idan ya shige ta ai za ta mutu. Mugun girma ne da abin nashi. Lallai ko Tobi ya ɓaci ba kaɗan ba. Bata gama Bata ma ganta kuru-kuru ba, amma dubi yadda wandon shi ya taso sama. Hannunta kawai ta kai ta kama ta riƙe stick ɗin shi ta saman boxer. Ajiyar zuciya suka sauke a tare, limshe ido kawai ta yi trying to jin daɗi akan hakan. Everything yana tafiya yadda take buƙata, ya kasa komai. Shi kuma cikin wata irin matacciyar murya wacce ta taso daga ƙasa ta ce, "Let me give you a hutu, Tobi." Sakin shi ta yi ta sauko ƙasa gaban shi ta durƙusa, hannuwanta ta kai ta kamo boxern shi za ta ja ƙasa. Da sauri ya riƙe boxern nashi ta sama. A hankali ya ce, "Stop it, stop it, Ayoka, stop it." Maganan shi ma yana fita da breaking murya can ƙasa ta ce, "But I love you, Toby, and this is nothing. We are both mun balaga. Our fathers are best best of friends tun suna yarinta." Girgiza mata kai kawai, trying to so hard to fight akan abin da yake ji wadda bai taɓa jin irin shi ba sai a yau. "I don't love you. I have no feeling or whatsoever a gare ki." Da sauri ta ce, "If you don't love me, then why are you kake karɓan saƙonni na da nake baka? Jibi yadda gabanka ya tashi da kake having, yadda yake ta having Fatobi. Look how big you are, abinka yadda ya kasance. You are in love with me, Toby, too, kamar yadda I'm in love with you. Yana sona ne kawai ya hana ka yin budurwa, kamar yadda son ka ne ya hana ni yin saurayi ne ma. Sona ne ya hana ka kai feeling na any woman attractive all this rayuwarka. Kuma aure za mu yi, babanmu, iyayenmu za su ɗaura mana aure, muna son juna. Just relax, okay? I know you are not used to this. I will handle you properly." Ta ƙara fisge boxern daga hannun shi da sauri da mugun ƙarfi, sai da ba shi da wani ƙarfi sosai, ba shi da wani abin nan, inda ta fisge da wani mugun ƙarfi ne, baƙiƙirin wani da wani irin ƙarfi, wani baƙiƙirin kakkaura dogo mai mugun tsayi da ƙaton gandan kai stick ɗin shi, inda ya flashing a fuskar ta tare da bugun fuskan nata saboda yadda ya fito da ƙarfi. Rawa jikinta ya fara sosai sosai kamar an jona mata shocking na wayan wuta, inda ta ƙara yadda Tobi lallai kuwa namiji ne, duk macen da ta same shi ta gama more rayuwar duniya. Bakinta ta kai ta ɗora a kan gandan ɗin na stick ɗin da yake wurin ɗin. Wani irin bankarewa Tobi ya yi feeling yake ji kamar zai suma. Ita ma ta fara shan stick ɗin nashi kamar wata maiya, saboda ganin yanda ta dibirbirta shi ne kawai ya sa ta gusar masa da hankali. Duk yadda yake ƙoƙarin hana ta ya kasa taɓuka komai, bakin shi ne yake motsi, bai san ta ya aka ya samu ya lalubo ya furta "A'udhu billahi minash shaitanir rajim" da ƙarfi a hankali cikin wani yanayi. Wani irin ƙarfi ne ya zo masa da ƙarfi da kuzari, inda ya samu ya ture ta har sai da ta bugu da teburin da ke wurin ɗin na bagabansu. Sosai da sosai ya tashi ya mai da wandon shi, ya faɗa ɗaki, ya faɗa kan gado, ya rubda ciki yana jin kukan da take yi. Abin ku da yaran gata masu kuɗi sangartattu. Fashewa da kuka ta yi tana jin wani yanayi. Ta yi zaton zai zo ya lallashe ta, amma ta ji shiru bai zo ba. Da sauri ta tashi ta goge fuskanta ta bi shi, inda ta shiga ta gan shi kwance a kan gado ya yi rubda ciki ya limshe ido. Ta mai da ƙofar ta rufe, ta zo gadan-gadan ta hauro gadon, ta fashe da kuka. Cikin kuka sosai ta ce, "To ka ture ni, ka sa na buge bayana and it hurt me." Ganin ko motsi bai yi ba ne yasa a hankali ta zo ta zauna bakin gadon nan. Da sauri ya tashi ya sauka daga gadon ya haɗa rai, domin bata taɓa ganin ɓacin ran shi haka ba. Strictly yake cewa, "Get your clothes and leave this room immediately, Ayoka." Da sauri ta ce, "Tobi, ni Tobi, ni kake kora? Tobi, Ayokan ka ce fa kake kora." Wani mugun tsawon da bai taɓa mata bai daka mata tare da cewa, "Leave." Maƙe masa kafaɗa ta yi, hawa yana zuba daga idanuwanta, looking kamar za ta mutu da baƙin ciki. Ta ce, "Tobi, Tobi, I love you, Tobi." Cikin fushi ya ce, "I don't love you. Ki gane, I don't love you. I don't even love any woman on this wannan rayuwar. I'm not the love type. Kar ki ɓata lokacin ki, kar ki ɓata min raina. Babu wani batun soyayya a tare da ni, so get the fuck out of my room, Ayoka."
Wani irin kuka ta fashe da shi wadda ya sa ya ji kamar ya zuba mata mari, tana kuka kamar ƙaramar yarinya. A hankali ta ɗaga kafanta, ta miƙo hannu za ta kama shi, ta ce, "Tobi, I'm so sorry, please love me. Kaji, I want us to get married. Na yadda ba zan ƙara maka wadda na abinda na maka yanzu ba. Please love me. I love you. Tun muna yara nake son ka wallahi. You need to see how yadda nake son ka. Tobi, please and please, my heart beat for you. Kai kaɗai. Na kasa son any namiji a duniyan nan in ba kai ba. Son ka ya riga ya mini illa. Na kasa kula kowane namiji. Zuciyata kai take muradi." Ya tsina fuskan sa yayi yana kallon ta, sai kuma ya ce, "Ayoka, wai ana dole ne ko kuma me kike so in gaya miki? Do you even release me? You are talking to me, Toby?" Gyaɗa mai kai tai tana jan majina tare da cewa, "It's you, Toby. I know it's you. And ni kai nake buƙata kuma kai nake so. Idan baka aure ni ba zan mutu." Wani irin mugun tsaki ya ja kamar zai kai mata duka ya ce, "Are you sick ko menene? Do you even fahimtar abin da nake faɗa miki kuwa? Ni da ke age mate ne. I can marry a woman wadda shekarunmu ya zo ɗaya da ita. Tsakanin ni da ke idan da wani abu shekara ɗaya ne. Listen, Ayoka, you are just like a sister a gare ni. I see you as my sister kamar su Aunty Dami, and I will always look at you that way and care for you that way. Ban ma san wadda zan aura ba, but all I know, ba zan taɓa auren wata shekarun mu zo ɗaya da ita ba. Shine kawai magana. Zan auri wadda ta kasance younger than me. So zero. This world ba zai kai ni ga wannan yanayi ba. Zuciyata zero take. I don't have an atom of feeling a gare ki. I don't love you and I don't love you ever. Don't touch me ever. Don't come close to me. Like I don't even want the friendship again. Stay away from me. When you are done, find your way out of my room." Ya yi magana tare da bi ta gefen ta, ya wuce ya fice daga ɗakin, ya sauka ƙasa, ya wuce ya fice daga flat ɗin baki ɗaya. Tsaki kawai yayi da ya tuno bai fito ma da key mota ba, haka yasa ya shige ɗakin momin shi. Key da ya gani ne akan tebur kawai na motan Dami ya ɗauka ya fito, daidai lokacin da ya ga Fatima na zuwa, wadda hango shi da ta yi ne yasa ta taho da sauri inda yake. Kafin ta zo ya kai wajen parking space. Da sauri ta bi shi ta ce, "Good afternoon, sir. Ka ce na dawo ƙarfe 2. What do you want this afternoon?" Cikin mugun zuciya ya ce, "What I want is for you to shut up and get in the car." Wani irin rawa jikinta ya fara, da sauri ta shige motan, ya ja mota bayan ta rufe, ya buɗe kawai gate aka buɗe masa, ya fice abin shi, ya hau kan titi yana wani irin gudu wadda ya sa ta kankame jikinta tana addu'o'in da bata taɓa yin su ba tsabagen tsoron da take ji. Tafiya na awa 1 suka yi kafin su zo wani estate mai suna Presidential Estate. Suna zuwa kuwa ganin shi ne aka buɗe masa gate ya shiga, inda ya je gaban dan ƙareren gida guda biyu mai namba na biyu. Mai gadi ya fito ya gan shi, ya buɗe masa gate ya shige ciki. Parking ya sannan ya buɗe motar, wadda hakan ya sa ita ma ta fito tana kallon gidan, kuma wani gida ne wajen ƙofa ya buɗe ya shige ciki, daidai lokacin da wata mace mai kama da Tobi take fitowa daga kicin, duk ta hargitse ta rame. Tana ganin shi ta tsaya tana kallon shi cike da mamaki. Da wani irin sauri ya zo rungume ta tsam. Rungume shi ta kawai tana jin yadda ƙirjin shi ke bugu, ta san ba lafiya ba. A hankali cikin harshen Yarbanci take cewa, "What happened to you? Me aka maka, Tobi?" Cikin harshen Turanci ya mata magana calmly ya ce, "I want to sleep, Aunty Ayobami. My head yana mugun ciwo sosai." Da sauri ta sake shi ta ce, "Go sama ka je kai bacci a ɗaki na." Gyaɗa mata kai yayi ya wuce ya haura sama. Ta bi shi da kallo sai da ya ɓace mata, sannan ta kalli Fatima da ke durƙushe a wajen bakin ƙofa ta ce, "Come in. Are you a new mai aikinsa?" Tunda ta zo garin nan sai yau ta ji wani daga cikinsu ya mata magana cikin sanyi da kuma nuna kulawa. Hakan ya sa ta ɗago kanta ta kalli matar, ta ga tana kama da yaron sarkin, amma ita babba ce, da alamu ta girme su ma duka. A hankali ta gyaɗa mata kai alamun ya gyaɗa mata kai a yau ba ta yi, sannan ta wuce ta koma kicin. Ta jima a ciki kafin ta fito ɗauke da tire, ta zubo amala ne da miyan ewedu.
Da ta zo sai kuma drink da ruwa da kofi. Ta ce, "Eat, I will be back when you are done. Ka kai kicin." Gyaɗa mata kai kawai in ta yi a hankali ta ce, "Thank you, ma." Dan murmushi Ayobami ta yi jin yadda yaron nan ya ce mata ma. Ta ce, "You are welcome, fine boy." Sannan ta wuce sama. Gyara zama ta yi domin yunwa take ji sosai ba kaɗan ba. Amalan nan da ta babu wasa da yaji ta cinye duka har da naman ɗin. Ta sha drink tas, ta yi hamdala, ta kora da ruwa kan ta tashi ta kai kicin kamar yadda aka ce mata. Tana shiga kicin ɗin ta ga kayan wanke-wanke da yawa a cikin kicin ɗin, kuma kicin ɗin yayi datti. Bata sanya aka yi ba, kawai sai ta samu kanta da fara aiki a kicin ɗin nan, inda ta gama komai. Sai da ta yi duk abubuwan da ta yi aka buɗe ƙofar kawai inda ta zo da shara. Tana dawowa ta fice daga falo ɗin. Wata yarinya da za ta iya kai shekara 5 ta gani fara akan kujera tana kallon katun. Jin alamun tafiya ya sa yarinyar ta jiyo ta ce, "Who are you?" Shiru Fatima ta yi tana kallon yarinyar da ta iya turanci, sannan ta ce, "A oh." Ta ma rasa me za ta ce, sai can ta ce, "Your uncle house boy?" Da sauri ta ce, "Uncle Toby, he is sleeping in mommy's room and my mommy is with him. Mom say he is having a ciwon kai. You see, I love Uncle Toby so very much, but now I'm worried." Zama Fatima ta yi a ƙasa kusa da yarinyar ta ce, "Why are you worried, fine girl?" Washe mata baki yarinyar ta yi ta ce, "Because I don't want him to be sick. Anytime Uncle Toby is sick, Mom used to be worried. What do one does whatever he is worried?" Shiru ta yi tana jin yadda yarinyar nan ƙarama take koro mata bayani da harshen Turanci, tana wani tunani. Wani ta amsa mata, wani ba za ta amsa ba. Sai can ta ɗan yi jim ta ce, "You see, anytime someone is worried, always pray, pray and say Allah help him because he is the most beneficial and the most merciful." Murmushi kawai yarinyar ta yi ta ce, "Why is your English different from my own? Da kuma mommy na da kuma Uncle Toby?" Murmushi ita ma ta mata ta ce, "Because I come from Kano and you come from Lagos. Your mom come from Lagos and so is your uncle from Lagos." Shiru yarinyar ta yi tana kallon ta, sai san ta ce, "Uncle Toby? Kai mai aikin Uncle Toby ne? So you are very very beautiful, but your head is too big and you don't have hair that make your head ƙara wadda ya sa kanka ya ƙara girma." Murmushi ta yi ta kai hannunta ta ɗora a kanta, sai kuma ta murmusa ta ce, "What is your name?" Da sauri yarinyar ta ce, "My name is Rohima, but my Yoruba name is Ponke, but my name is Rahima. My Yoruba name is Ponke, but my daddy and uncle Toby used to call me Baby K." Murmushi kawai sosai Fatima ta yi, sai kawai take ganin yarinyan kaman Abidansu, duk da dai Abida ba ta magana. Ta ce, "I love the last name, Baby K." Dariya yarinyar ta yi ta ce, "Since you love it, from today I will be calling you Baby E. That is Baby Errand Boy." Dariya ita ɗin ma kawai ta yi, haka Fatima ma dariya ta yi, dukansu kamar an ce yarinyar ta ɗaga kai ta ga Uncle Toby a sama yana tsaye yana a second falo yana kallon su. Da sauri ta tashi tana tsalle, tana tsalle ta ce, "Yeah, Uncle Toby is awake." Da sauri Fatima ita ɗin ma ta ɗaga kanta ta waiga daidai lokacin da ya janye jikin shi daga wajen ya koma cikin falon ɗin. Tashi yarinyar ta yi ta koma sama da gudu. Ita dai kawai zama ta yi a falo tana kallon katun ɗin da yarinyar ta sa. Tana nan a wajen a zaune ta ji an sauko. Anti ce kicin ɗin ta shiga, sai kuma ta fito da sauri baki buɗe ta kalli Fatima ta ce, "Did you clean that kitchen, boy?" Murmushi Fatima ta yi ta saukar da kanta ƙasa. Haka yasa cike da jin daɗi matar ta kwala wa Tobi kira ta ce, "Tobi, come down and see." A hankali ya sauko ya taho inda kicin ɗin take nuna masa. Ta ce, "Yau shine rana na uku da na kasa wanke plate, na kasa gyara kicin nan saboda wari yake sa warin ciki amai yake saka ni, kuma baby baya son yan aiki. Dubi yadda boy ɗin ka gyara min kicin na." Juyawa ya wuce ya koma sama ya ce, "Ni dai ki kawo mini abinci, ina jin yunwa." Hararen shi ta ce, "You are so annoying me, Toby." Dan murmushi yayi ya ce, "And Toby is your brother?"
Dariya kawai ta yi ta shige kicin ɗin ta ce, "I hate you to be." Daga can sama ya ɗaga murya ya ce, "And I love you too, Aunty Bami." A haka suka kai har sallan isha'i a gida, sai da Ayobami ta kira babansu ta sanar musu inda yake, yana nan a wajen ta, hankalinsu ya kwanta. Ƙarfe 9 ya sauko daga sama riƙe da key, inda Anti Ayobami ta biyo shi a baya riƙe da wani yar jaka babba. Ta zo inda Fatima take, hannunta ta kama ta ce, "Take this, fine boy, this is your reward." "Thank you." Ta shafi kumatunta. Murmushi Fatima ta yi, tun da ta zo garin Lagos yau kaɗai ta samu mutum na farko da ya mata alkhairi, har kuma ya nuna yana son ta yi mata magana cikin kulawa. Ayobami ta bi da kallo tana mamakin yadda yaro namiji ke da kyau haka. Murmushin da ya ne yasa dimple ɗinsa suka lotsa, take jin wani irin yanayi. "To wuce ki tafi oganki kafin ya fara maka faɗa, ka san masifaffe ne." Gyaɗa mata kai kawai ta da sauri ta juya ta tafi. Alhamdulillah, mu je zuwa kashi na gaba, wato na 11, wadda ina sa ran da yardan Allah a tare za su zo muku. A huta lafiya.